Da fatan mun yini lafiya, muna cikin ƙoshin lafiya. Insha Allahu, a cikin wannan karatu da za mu yi a wannan dare, zan nuna muku yacce za ku ringa samun dala 20 a DEX Screener insha Allahu ta hanyar yin scalping trading. Abin da za ka yi, za ka zo ka yi searching ɗin DEX Screener. Idan ka yi searching ɗin DEX Screener, za ka shiga wajen da aka sa explore. Idan ka shiga wajen da aka sa explore, sai ka danna filter ka, sai ya zamana an yi ɗebo maka iya tokens da suke kan Solana blockchain. To sai ka taho ka jawo haka, ka jawo inda gashi hannuna nake ta ja, sai ka zo gurin da aka sa filter, gashi inda aka sa filter, inda aka sa filter. Sai ka ce to, sai ka jawo ƙasa haka, sai ka ce kana son wajen, sai ka zo nan wajen market cap, sai ka ce kana son coins, sai ka rubuta kana son coins wanda mai minimum market cap ɗin shi dala 50,000 ne, maximum market cap ɗin shi, minimum market cap ɗin shi dala 50,000 ne, sai ka ce maximum market cap ɗin shi dala 200,000 ne. Sai ka rubuta haka 200K, sai ka rubuta zero biyar, sai ya zamana mai market cap ɗin naka ya zamana mai dala 200,000 ne ko haka, haka dala 200,000. Sai ka taho nan gurin wajen age, fair age, sai ka rubuta minimum kana son coins da yi awa 4, sai ka ce maximum kana son coins wanda ya yi awa kamar 50 haka, ya yi awa kamar 50 hours, irin awa 50 ko. Sai ka zo wajen volume, sai ka ce kana son coins wanda mai volume ɗin shi ya kai irin minimum kamar dala 40,000, sai ka ce minimum, okay, sai ka ce minimum kana son tokens da yake da volume 24 hours volume ɗinsa minimum 24 hours volume ɗinsa yake dala 50,000, minimum yake dala 50,000, sai ka ce maximum yake irin dala dubu, minimum dala 50,000, sai ka ce maximum kana son coins wanda volume ɗin shi ya kai irin 300,000 haka, haka, ko kuma ka 300,000, sai ka taɓa haka. Haka. Sai ka ƙara zero, sai ya zamana 300,000 ko. To sai ka zo nan ƙasa, sai ka zo nan ƙasa, za ka ga gurin da aka sa apply, sai ka danna apply. Za a kawo maka iya tokens wanda suke da wannan abubuwa da muke nema guda shida. Za a kawo maka coins wanda mai a cikin waɗannan coins ɗin za ka zaɓa wanda za ka yi scalping trade. Ka ga wani nan, gashi nan kwanan shi 2, ga wani nan awar shi 4, ga wani nan awar shi 20 akan Meteora. To amma me ka ɗauki wanda mai tokens ɗin da suke kan PumpSwap, wanda aka ƙirƙire su a PumpSwap, saboda mai transparency da security ɗinsu ba ka taɓa haɗa shi da na sauran blockchain ɗin ba. To sai mu ɗauki wannan yanzu a misali, tunda me mu gaba ɗaya abin da muke nema 20% muke nema na me na 15%, ko kuma mu ce 30% muke nema na 15% gaba ɗaya. Kaga yanzu wannan coins ɗin sunan shi Cortex, gashi nan kuma ba laifi, yana da flyer mai kyau. Coins ɗin yana da flyer mai kyau. Sannan me market cap ɗinsa, sai ka duba a nan wurin, sai ka zo nan, za ka gani yanzu kwanan shi 2 wannan coins ɗin da ƙirƙira, ko kwanan shi 2 da ƙirƙira, yana da market cap dala 113,000, market cap ɗin shi dala 113,000. Sannan yana da liquidity dala 41,000. Sannan me price changes, gashi an samu price changes dala dubu, ya yi plus one point something within 24 hours, ya ba da dai 33%. To yanzu abin da aka yi, sai ka zo nan gurin, sai ka zo nan gurin ƙasa inda aka sa chart, sai ka taɓa, sai ka ga all time high ɗinsa nawa ya taɓa kaiwa. Sannan kuma me ina ne support and resistance ɗinka. Za ka zo za ka taɓa nan, tunda dai na farko kaga liquidity a kulle yake, kuma mai market cap ɗin shi dala 100,000 da wani abu.
Sannan kuma yana da volume mai ɗan kyau. Sai ka ce to, sai ka duba ka gani ina market cap ɗin shi ya taɓa zuwa. Ina market cap ɗin shi ya taɓa zuwa, ya taɓa yin pumping a baya ya zubo pumping na farko ko kuma a'a. To ka ga yanzu wannan, sai ka taɓa chart ɗin haka, ka tsuke chart ɗin haka. Sai ka tsuke chart ɗin haka, ka gani ya taɓa kaiwa har dala 400,000, amma yanzu yana dala 113,000 ko? Yana dala 113,000. Sannan sai ka zo nan gurin transactions, ka tabbatar transactions ɗin ana shiga da manyan kuɗi, ana shiga da manyan kuɗi transactions ɗinsa. Sannan kuma me, bacin shiga da manyan kuɗi da ake yi, ana shiga da manyan kuɗi, sannan kuma ana shiga within second, within second ake shiga. Sannan kuma kuɗin da ake shiga ka tabbatar ya fi kuɗin da ake fita da su yawa. To bacin ka zo nan, sai ka zo ka jawo nan gun, sai ka zo wajen holders, sai ka tabbatar holders ɗin da coins ɗin yake da shi ya haura daga kamar 500 zuwa 1,000 zuwa 1,500. Kar ka je ka shiga tokens ɗin da yake da ƙasa da holders 500. Kun gane? To bacin ka duba wannan, sai kuma me, sai ka zo sai ka taɓa nan wajen holders ɗin, sai ka ga top 10 holders ɗin percentage nawa suke riƙe da shi na wannan tokens ɗin. Kun gane? Kun ga wannan ana shiga within minute. To kar ka je ka shiga wanda ake shiga within minute, ka je ka shiga wanda ake shiga within second. Sai ka zo nan ka tabbatar wannan 3.86% ɗin ba wai actual holding ɗinsa ba ne, ya riga da ya rage wani percentage mai yawa. Sai wannan 2%, 2%, 2%, 2%, 2%. Kaga ya yi yawa. In ka ƙirga iya wa'innan ma ya kusa 15%. To ka tabbatar top holders ɗin abin da yake riƙe da shi gaba ɗaya bai fi irin 11 to 12% to 10% ba. To bacin ka duba wannan abun, me ya kamata ka zo kai? Sai ka zo sai ka taɓa nan gurin wajen info ɗin nan inda aka rubuta. Yauwa, sai ka taɓa wajen info ɗin nan da aka rubuta, sai ka zo wajen nan gashi Twitter, sai ka taɓa Twitter, sai ka je X ɗinsu, X handle ɗinsu, sai ka je ka yi bincike don gano wasu vital informations, wasu bayanai masu muhimmanci. Wasu bayanai masu muhimmanci wanda bayanan nan sun haɗa da community ɗinsu na farko. Community ɗinsu na farko ya zamana a nan suna da followers ba laifi wanda suka kai daga irin 800, ɗari, 1,000. Kaga 500 ɗin nan ma ba laifi, 500 ɗin nan, 1,800 da shauransu. Wani in ka zo ka ga gaba ɗaya bai fi 40 ba zuwa shauransu. Sannan kuma sai ka duba ka tabbatar suna yin update akai akai. Kaga wannan rabonsu da update tun jiya. To ka tabbatar in za ka shiga suna yin update akai akai. Sannan kuma me, idan suka yi update ɗin ka ringa kallon nan guraren nan ka ga me mutane nawa ne suke kallon wannan update ɗin nasu. Sannan kuma za ka iya ka taɓa nan gurin haka ka gani me ake ce musu akan update ɗin nan nasu. Sannan kuma bacin wannan sai ka zo ka duba smart contract address da aka ƙirƙiri coins ɗin daidai yake da wanda mai ka kwafa kake so ka yi masa on-chain analysis. To yanzu bacin ka gama duba wannan abin, sai ka dawo cikin DEX Screener. Idan ka dawo cikin DEX Screener, abin da aka kwafa, sai ka kwafi wannan address ɗin, sai ka tafi cikin Telegram, sai ka gani snipers percentage nawa suke da shi, bundles percentage nawa suke riƙe da shi, sannan dev percentage nawa yake riƙe da shi, wanda wannan duk ilimi ne da ya ƙunshi on-chain analysis. Sai ka je ka gani. Sannan a nan ma ka daɗa tabbatarwa da top holders ɗin percentage nawa suke riƙe da shi. To sai ka zo cikin Telegram ɗinka, sai ka yi amfani da Solscanner, don ni na fi yin amfani da ita, duk da dai akwai shauran bot da dama da ake amfani da su. To amma me, za ka iya yin amfani da Solscanner. Solscanner. Sai ka zo sai ka yi pasting ɗin address ɗin a cikin Solscanner. Sai ka yi pasting ɗin address ɗin cikin Solscanner. Sai ka yi pasting ɗin shi haka a cikin Solscanner. In ka yi pasting ɗin shi a cikin Solscanner, sai ka ɗan jira. Idan ka jira, za a kawo maka address ɗin tokens ɗin, wanda za ka duba abu uku. Na farko, za ka duba holders, percentage nawa top holders suke riƙe da shi. Na biyu, za ka duba bundles, percentage nawa masu bundles suke riƙe da shi. Sannan na uku, za ka duba fresh wallet, za ka duba first 20 wallet, guda 20 da suka fara riƙe siya tokens ɗin nan, percentage nawa suke riƙe da shi. To kaga wannan tokens ɗin zallar red flag ne. Ka gani nan gurin bundles 48% har yanzu, wai kuma me suna wai duk sun siyar a yacce aka ce. Sai kuma nan gurin wallet guda uku da suka fara siyan coins ɗin, an siye shi ne a matsayin bundles ko wanda 27% ne. Kun gane? 27%. To sai ka taɓa nan gurin, sai ka ga ainihin inda bayanan bundles ɗin suke. Kaga bundles na farko aka ce about 47% holding 00, sun riga da sun siyar, su suka sa coins ɗin ya riga da yi mugun dip. Sai ka taho nan gurin, kaga wannan 00, nan 0, nan 0. To idan baka yadda da wannan bayanan ba, sai ka kwafi address ɗin nan. Kaga snipers su ma ba su siya ba. Sai ka zo, sai ka taho, akwai Trench Radar, saboda mai advanced bundles analysis ne, ta fi wannan ɗin. Sai ka ce OB, sai ka danna, sai za a kawo maka bayanan bundles. Mun gane? Na ainihi wanda ta fi Solscanner duba bundles. To sai ka zo nan gurin, kawai za ka kalla, kaga wanda ya ƙirƙiri tokens ɗin, tokens ɗaya ya taɓa ƙirƙira, shi kaɗai ya taɓa ƙirƙira. Ka gani, aka ce total sales spent 84, amma yanzu ma suna riƙe da 9%. Ka gani, na ce Solscanner ba ta nunawa kamar yacce Trench Radar, akwai 9% da har yanzu ba a sayar da shi ba. To bacin ka gama dubawa, idan babu bundles a kansa tunda ya kwana 2, sai ka dawo cikin DEX Screener, sai ka zo inda dai kaga coins ɗin nan yayi pumping na farko. To sai ka duba kaga yanzu gurin da yake a support yake. Idan a support yake, to kawai sai ka shiga. Idan ka shiga, sai ka yi investing ɗin kamar irin $20 haka. Da investing ɗin $20, da ka samu 20% na $20 ko kuma irin 15%, sai ka fita. Idan ka fita, sai ka kuma bin strategies ɗin, sai ka kuma shiga wani the same tokens. Idan ka shiga shi ma, sai ka kuma bin 15% sai ka fita. A haka za ka ga duk yacce kai trading sau huɗu, in Allah ya yarda za ka ga a cikin rana ka tara irin $20 da shauransu dai. $20, $15, wani zubin ma har 30, wani zubin Allah ya da rabo ma sai ka ga 1x za ka iya ka samu. Wannan shine. Ku danna mana alamar liking da subscribing, sannan kuma ku ringa yin sharing ɗin bidiyo ɗin. Sannan kuma in Allah ya yarda, a karatun da za mu yi gobe, in dai na samu lokacin, Allah ya yarda zan muku bayani akan menene crypto market heat map, sannan kuma da fear and greed index. Kowanne zan yi bidiyo akan saboda suna da matuƙar amfani ga dukkan wanda yake trading. Za a nuna masa wasu, zan nuna muku wasu abubuwa masu muhimmanci a tattare da ku. Ku danna mana alamar liking da subscribing, ku yi share, sannan kuma ku ringa yi mana comment, saboda ta haka ne YouTube za su fahimci bidiyon da nake muku fa kuna jin daɗin shi, sai su ci gaba da promoting ɗin channel ɗin tamu. Saboda mai wannan channel ɗin tamu idan ta yi nasara, to fa nasarar ku ce. Saboda channel ɗin nan, alkawarin da na yi shine an ƙirƙire ta ne saboda ta wayarwa da mutanenmu Hausawa kai wanda suke fama da matsalar DEX trading da shauransu. Allah Ubangiji ya sa mu dace. Na gode.